Ƙara lafiya.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Su zo aya su za a yi zama. Kira su. Kira su. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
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 Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To a gurguje yan uwa, kamar yadda aka sani, abinda Allah ya shirya shine tabbatacce. Abinda mutum ya shirya ko ya shirya na Allah shine tabbatacce. Mun so mu tashi ƙarfe 6:30 zuwa 7. To Allah shi ya tsara haka. Allah shi ya tsara haka. Su kansu wakilan da aka ba su su zo mana da waɗannan motoci, haka dai Allah ya tsara kuma mun karɓa. Maulana Shehul Islam yana cewa wa azkuru baitan ila qabali wa innahu maqali wa hali halat ad-diqi wa banki idza kanat al-aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasuru wa ma yubki. Shehul Islam yana cewa ina tuna wani baiti da an faɗe shi tun kafin in zo, ba ni na yi shi ba. Amma idan na kalli baitin ya yi daidai cikin magana ta, cikin wato maganganuna. Wato abin da baitin yake cewa idza kanat al-aqdaru min malikil mulki, idan kaddare kaddare daga Allah ne, to duk ɗaya ne a gare ni, abin da yake sa ni kuka da abin da yake sa ni dariya. To saboda haka yan uwa muna ba ku haƙuri, ko kuma dai muna tuna ma muku kawai. Saboda haka motoci sai yanzu suka kammala. Sannan waɗannan direbobi sun mana karamcin da dole sai na faɗa. Duk da hakan Duk da haka sun yi karamcin, don mun mutu mana karamci sai mun faɗa. Man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, inji sayyidina Rasulullah. Wanda duk ya muku abin kirki ku saka masa. Hadisi ya ce idan ba ku da abin da za ku saka masa, ku ce Allah ya saka muku masa da alheri. Abin da ya faru yau, ina buɗe rediyo sai na samu labarin gwamnatin tarayya ta ƙara kuɗin fetur. In baka sani ba, hau sama, labaran sama na ingantattun jaridu ko kuma sauraron rediyo ko talabijin, an ƙara kuɗin fetur. Sun same ni a haka a gida, sai ya zamana sun gaya mini, na ce to ni ba zan iya gaya wa mutanen zawiya ba saboda kada a samu wato kaman kwan gaba kwan baya. Wallahi har na yi musu alƙawari, na ce zan ba su kaza amma ƙarshen wata a cikin salari na. Haka muka yi da alhajin nan da su dukkansu har sun fita. Wannan dattijan gashi nan, sai suka dai tunani, sai suka dawo suka ce sun bari.
Allah ya saka
Allah ya saka musu da alheri. Yawwa, abinda za mu kira a yanzu, lalle a yi addu'a. Ko da ba ƙasa akwai matsala ba, dole ne addu'a. Saboda haka jagororin motoci, da Allah a dinga yin addu'a. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ɗin nan 450 ko makamancin haka, wadda za ta ba da lamba 9. In an ce 450, lamba 9 za ta bayar. In ma kafa 9 ne, lamba 9 ne. In ma 18 ne, lamba 9 ce. In ma 27 ce, lamba 9 ce. In ma 36 ce, lamba 9 ce. In ma 45 ne, haka dai. Jagororin motoci su dinga raba hasbunallahu wa ni'mal wakil saboda yanayi na rayuwa. Kowa ya san matsala arewacin Najeriya a yanzu. Saboda haka ci gaba da addu'a jagororin motoci da Allah. Sai li'ilafi kafa 9 da hasbunallahu, abin da ya samu sai ku ja zajari. Mun tabbatar wakilan motoci sun san zajarin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan shine. Sannan na biyu, haƙuri gaba ɗayan mu, da mu na cikin motar fasinjoji da su direbobin, in dai an haɗu sai haƙuri. Haka muke maimaitawa, a yi haƙuri da juna, kada da Allah wani ya ɓata wani rai don girman Allah. A yi haƙuri, ko da an taɓa ka, ka yi haƙuri, ka kai zuciya nesa, tsakanin direbobi da fasinjoji. Sannan su direbobi abin da suka sani ne, don Allah idan akwai mai gudu na wuce sa'a a ciki, muna roƙon Allah. Kai dai jagora, ko da yake da motar ka daban, tasu daban. Da Allah do annabi ya zamana kada a yi gudun ganganci. Da Allah kar a yi gudun ganganci, do Allah. Muna roƙon ku akan wannan, an fahimta ai. Sannan akwai ainihin na nasihar idan an tashi daga maulidi. Ƙarfe 1 ake tashi wala Allah wasu lokuta, wani lokaci kafin 1. Don Allah do annabi su mutanenmu da an tashi ka yi ƙoƙari inda aka ajiye motarka, ka yi ƙoƙari ka je gurin motarka, kar a ɓata waɗannan direbobi lokaci da an tashi. Su kuma direbobi muna haɗa su da Allah kada kafin a tashi su zaƙu, ba su kaɗai ba ne, taro ne na gamayya, an fahimta ai. Zai iya yiwuwa an sauka a kusa da filin gurin taron, zai iya yiwuwa ba a sauka a kusa da gurin taron ba, ya danganta. Kai dai fasinja, don girman Allah, da an gama taro kai ƙoƙari ka nemi gurin motarka. Sannan muna baiwa su jagororin mota, abinda muke kira jagororin mota ba direbobi ba, muna da ka'ida a nan, duk mota muna sa ɗan zawiya ya zama shine wakilinmu a ciki, shine wakilinmu a ciki, ma'ana a gaban mota, shi zai ce a yi, shi zai ce a bari. Biyayya a addini dole ce, biyayya a addini dole ce. Komai girman ka, in an jagoran mota ka, ko ka fi shi ilimi ko ka fi shi girma, wannan biyayyar ita annabi ya dora mu akai. Yawa, ɗan adam ɗan biyayya ne, da Allah kada a yi shiƙaƙ. Ina fata an fahimta. Idan mutum bai zo ba, aka bashi kaman rabin awa bai zo ba, shikenan ai masa uzuri sai a to. Ina fata a fahimta. Yawa, amma a kiyaye inda aka ajiye mota. Idan mota ta cika, in dai an tashi, ba sai an jira wasu ba, a iya towa. An fahimci abin da muke nufi? Idan mota ta cika, motar ku ta cika bayan an tashi, kowa ya zo, kawai ku towo ku, ba sai an sake ai wani gurin ba a zama a guri guda. Ina fata an fahimta. Sannan kamar yadda aka saba majalisi da daddare, ba za mu yi majalisi ba saboda an samu canjin tsara isar da saƙon manzo Allah. Saboda haka wala Allah da safe za mu karanci mimiya, wala Allah mu dan fassara ta da safe kafin a tafi filin taro. Amma zaman da muke na dare mu yi majalisi bana ba za a yi shi ba saboda za a samu ƙarancin haske, kuma talabijin ce ta duniya take kallon mu. Ina kyautata zama yanzu Shura TV da Aminu Mai Diwani TV da Awolu Diwani Diwani da Zawiya da sauran dandalai a yanzu nan wannan din ma yanzu kallon mu suke kai tsaye. Saboda haka dare da daddare za a ji, babu hasken fitilar da za a yi majalisi a can an je. Ina gani wannan shine a taƙaice, ban sani ba ko akwai masu shawara. Ma kuntu qadi'an amran hatta tashhadu. Na'am.
Sun ce malt.
Max, eh, dama ni na to da shi. Eh, kowa ya to da shi.
Sannan malam, da shawara ta guda ɗaya.
Yau wato Alhaji.
Zan so a ce shugabannin wakilan motocin kowanne ya an samu takarda an list lambobin mutane.
Ai haka nan fa a gida fa na gaya ma, nan fa yadda kwata ce ta duniya. Ina takardun? Ina takardun? Ai ai nan a tsara ake.
Alhamdulillah.
Sha'awar mu mutanen Kano suke da mutanen Najeriya, saboda komai a nizami yake. Ina takardun da aka kawo? Daman dole sai an raba ma takardu a nan, dama yana daga cikin tsari.
To alhamdulillah.
Yawa.
Ka shiga cikin mota ta biyu. Ta biyu ka buɗe, akwai Leda kaza takardun.
Saboda haka ai dama a tsare suke da ai ba za mu tashi ba sai an raba takardun dama.
To, alhamdulillah.
Akwai takardu da ake rubuta, kowa ya san nasa da lambar su fasinjojin ma.
Alhamdulillah.
Eh, in an shiga duk za su ɗau lambar fasinjojin, har lambar ka sai sun ɗauka. Ko da za ka je ka sha dawo lokaci yayi ana jiran ka ƙarfe 1 ta yi ka sha dawo. Eh, kai ka je ka samu dawo ana ta jiran ka ya zama da baka zo ba, kai kanka ta ɗau lambar ka. Eh, to kuma alhamdulillah, Allah ya saka muku da alheri. Mune muku godiya. Allah na'am. Wa yake magana? Waye to inda mai shawara to la yalla bai.
Sai dai ina ba wa ɗan uwa shawara saboda doguwar tafiya za a yi. Ta iya yiwuwa wani bai taɓa zuwa masu kuta ba.
Akar makallawa, ai mutanen nan zawiya daga nan Hassani gal kilomita 1000 Adamawa har Kebbi har duk sun je, in dai ba bakon Alhaji ba. Amma ƙarasa ne kake so ka
Yawwa, Allah ƙara lafiya, tunda ai magana ce kake da duniya gaba ɗaya. Tunda akwai masoya wanda suka shiga cikin zawiya a tafiyar ba 'yan zawiya ba.
Gaskiya ne, to idan akwai bako.
Saboda haka shawarar da nake badawa.
Na'am.
Allah, idan mutum zai yi ciye-ciye ko ɗan abin da zai sha, ya tabbatar da ya ci abin da ba zai gurɓata masa ciki ba, inda hali ma kuma a ɗan sha abin da zai ɗaura ciki.
To.
Saboda ya qada'ul haja.
To yanzu misali yanzu za to yanzu Alhaji da yake kai ma kai bakon dire bakon Alhaji ne. Yanzu idan misali in na ɗebi dabge da safe a yau, kuma za a hau mota a yanzu, me zan ɗan taɓa don ya ɗaure min ciki misali? Inda yanzu dai mota na a kaddara ni na ɗebi dabge, Me zan ɗauka in
To ga amsa. Idan da halin ka iya cin dabino.
To kaga mala ya kawo kuɗin mota kenan. Yawa.
Insha Allah, ko kuma samu limotin ya ɗan ɗaure mai ciki kafin ya sauka.
Dan Maltina ko?
Limotin. Limotin.
Lemotin malami ma magani ne kenan.
Da zai ɗan ɗaure ciki.
To alhamdulillah, jama'a kun ji abin da malam ya faɗa. Mota ta farko ni ne Aminu Abubakar. An samu canjin wani bawan Allah Malam Umar Mai Saje, amma mun sanya Ibrahim Aminu. Eh, ni ne Aminu Abubakar, ni ne jagoranta. Eh, Aminu Abubakar na ku riƙe mun nan. Yawwa. Duk gaba ɗayan takardun ne a nan kenan.
Na'am.
To mota ta biyu a jagoranta shine Sagiru Adamu Aliyu. Sagiru mai diwani. Guda uku ake bayarwa ne? Ko ɗaya ake bayarwa?
Ɗaya ake bara.
To, mota ta uku.
Yana cikin aiki.
Bismillah. Ko sai kai tashi ɗaya mana.
San wancan wanda aka zo an shi wanda aka gama.
Lamba uku kawai za ka ba.
To bismillah.
Mota lamba ta uku saboda mutum 18 takwas ne.
Yana cikin
Akwai Yunusa Ishaqa Tingin ma Tingin, shine mai lamba ta uku. Ka kira mutanenka. Akwai number 4.
Eh.
Mota ta huɗu shine Malam Umar Abdullahi na Zawiya.
Ka sha kanshi.
Sai number 5. A cikin number 5 an samu canji, akwai Malam Ashir Isa ko? Na ƙarin wani suna. Sunan mahaifin aka sa kenan. To jagoranta shine Malam Abubakar Shu'aibu.
Malam Abubakar Shaibu.
To na ga photocopy uku uku kai. Ina ragowar biyu ne ake da su?
Ɗaya ta gaje na ake haɗawa da kowace mota kana da
Kowace mota kana da
Ɗaya.
To ragowar ɗaya fa? To shi kenan, labasa ba komai. Yanzu dai a taƙaice tunda an ja lokaci za mu tafi. Yawwa, Allah ya kai mu lafiya. Allah ya dawo da mu lafiya. Shi wannan balan malam sunansa. Na'am, man. A tara na ci. Tara na ci. Yawwa. Ila ta tara dafa ici. Eh, allazi aqamahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Bari ma in ƙara ma wani dafa inda ita. Idan kana jin tsoron wani makiyinka ko a kasuwa ko a gida ko a wani guri.
Na'am.
Ka bari a batta. Allah ya ce a batta. Malam. A kware da gaske za a faɗa. Ka bari sai rana ta yi dab da faɗuwa. Ka je ka kalli rana tana faɗuwa, ka yi li'ilafi kafa ɗaya a nitse ka rufe bakinka. Ka yi li'ilafi kafa ɗaya a nitse ka rufe idonka. Ɗaya a nitse ɗaya idonka, ɗaya a nitse ɗaya hancinka, ɗaya a nitse ɗaya hancinka, ɗaya a nitse ka toshe kunnenka, ɗaya ka toshe kunnenka. Nawa kenan? Bakwai kenan. Ɗaya ka toshe dubararka, ɗaya ka toshe gabanka, ka fi ƙarfin ɗan da uwa ta haifa.